Matsalar rashin wadatattun magudanan ruwa dai na ci gaba da kasancewa ƙarfen ƙafa ga mazauna ƙaramar hukumar Ganye, duk da tsawon lokaci da suka ɗauka suna kira ga hukumomi kan a kawo musu ɗauki ga matsalar da suke fama da ita. Amma sai dai lamarin na ƙoƙarin gagaran kundila, inda dalilin hakan ne yasa na ziyarci wani anguwa da ke kusa da kogi bayan ɗaukewan gagaruwar ruwan sama da aka yi a ƙaramar hukumar, wanda ya sanadiyar ambaliyar ruwa cikin gidajen wasu mazauna garin da ma kuma rusa wasu gine-gine. Yayin ziyara ta anguwan, na samu zantawa da wani mai suna Abdulrahman Alhassan, wanda ya kira ga gwamnati kan cewa suna buƙatar ɗauki kan wannan gagaruman matsala da suke fama da ita.
Da farko dai sunana Abdulrahman Alhassan, ina anguwan Waziri Abbo. Wannan kwalbet da kuke gani shine linkin na Luggere da Waziri Abbo, hanyar tsohon kasuwa. Kuma muna kira ga gwamnati da su duba su ga wannan kwalbet, idan aka yi ruwa mutane ba su samu su wuce.
Ya kuma bayyana min cewa dalilin ruwan saman da aka yi ne ya sa ɗayan layi da suke da shi a anguwan baya biyuwa, sai iya layi ɗaya da ake bi, wanda shi ma kwalbetin da aka musu aka gagara kammala shi.
Eh, kamar wancan layi da yake can, akwai wani babban layi a can wanda ya ɗauki layi biyu. Idan aka yi ruwa ba hali a wuce, sai dole sai dai a dawo a bi wannan hanyar. Shi ne ke kira ga gwamnati, wannan ɗin ma da suka soma ba kammala ba. Mota idan ya zo sai dai ɗaya ya jira ɗaya ya wuce.
Abdulrahman Alhassan ya kammala ne da kira ga hukumomi da cewa suna buƙatar tallafi na kammala musu aikin kwalbetin ta hanyar faɗaɗa shi da kuma sanya masa kunnuwa.
Eh, muna buƙata a faɗaɗa mana kwalbatin, kuma a yi mata hannu, a yi mata kunnuwa, a yi ciko inda mota biyu za su bi ba wani matsala, a gyara kwalbatin. Shine muke kira ga gwamnati da su duba mu da idon basira.
Masu iya magana dai na cewa ingantacciyar rayuwa na kasancewa ne cikin yanayi da babu fargaba a cikinsa, sannan mai nema a bashi baya buƙatar sanin waye gutsuri nan. Da fatan hukumomi sa yi duba kan wannan matsalan. Ƙarshen rahoton kenan daga ƙaramar hukumar Ganye, Nuruddin Usman Ganye.